لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 26 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 28 insha Allah, yana shafi na 26. Wannan darasin yana ɗauke da bayani kashi na biyu akan zama abin koyi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu zama ababen koyi na alkhairi. Wa an Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala qala Rasulullah, Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tuqtalu nafsun zulman, babu wani rai wanda za a kashe shi a hanyar zalunci, illa kana ala bani adam al-awwali kiflun min damiha, face wani kaso shine al-kiflu, yani an-nasib, face wani kaso na jinin wannan rai da aka kashe yana kasancewa akan yaron Annabi Adam na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dalili, ya ce li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, saboda yaron Annabi Adam na farko shine mutum na farko wanda ya koyar da kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani rai wanda za a kashe shi ta hanyar zalunci face wani rabo na jinin wannan rai ya kasance a kan yaron Annabi Adam na farko. Me dalili? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, saboda shi ne mutum na farko wanda ya koyar da kisa. Da can ba a san kisa ba sai daga kansa. Wani hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani ismi man sanna al-qatla, bayani game da laifin mutumin da ya koyar da kisa. Sunan babin kenan da al-Imam Muslim ya kawo hadisin, shine hadisi na 677. To hadisin nan yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban, yana Kitabu Ahadisul Anbiya, babu khalqi Adama salawatullahi alaihi wa dhurriyyatihi. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya kawo saboda bayani game da halittar Annabi Adam da kuma zuriyarsa, shine hadisi na 3335. A wannan babin al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan. Kuma akwai babin da al-Imam Bukhari yake fassara ayar da Allah maɗaukaki yake cewa wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an. Babi guda yayi saboda fassara wannan aya, hadisi na 6473 a wannan babin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar da ta zo daga gare shi yana cewa la tuqtalu nafsun illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun minha, kiflun minha. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi, abin da ya bambanta da wannan riwayar da take littafin nan, kalma ta zulman. Wancan riwayar babu kalmar zalunci, illa la tuqtalu nafsun illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun minha, maimakon yanda ya taho a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalma ta zalunci.
Hadisin ba wai al-Imam Bukhari da Muslim kaɗai suka ruwaito ba, yana Sunanu Tirmizi, babu ma ja'a addallu alal khairi ka fa'ilihi. Al-Imam Tirmizi yayi babi yana cewa duk mutumin da ya zama jagoran alkhairi to kamar wanda ya aikata alkhairin ne, sunan babin kenan. Haka kuma mutumin da ya zama jagoran sharri kamar wanda ya aikata sharrin ne. To a wannan babin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda hadisin ya zo a Sunan Tirmizi, ma min nafsin tuqtalu zulman. Kaga a nan ya ce la tuqtalu nafsun zulman da ma min nafsin, kusan duk yana nuna Annabi yana tabbatar da zunubin da mutum yake samu idan shi ya fara ya koyar da kisa. Babu wani rai da za a kashe ta hanyar zalunci illa kana ala ibn adama kiflun min damiha, kiflun min damiha, kamar yadda ya zo a wannan hadisin. Wa dhalika li'annahu awwalu man asanna al-qatla, man asanna al-qatla maimakon man sanna al-qatla, da duk ma'anar guda ne. Sunan Nasa'i, hadisin ya zo yana kitabu tahrimid dami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa dhalika annahu awwalu man sanna al-qatla. Sunan Tirmidhi, man asanna al-qatla da man sanna al-qatla duk sun tabbata daga bakin manzon Allah. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu tagliz fi qatl muslimin zulman. Haka nan al-Imam Ahmad a littafin al-Musnad, riwayar yanda ta zo sai Annabi ya fassara dalili, yayi bayani zaka annahu awwalu man sanna al-qatla. A wani lafazi kuma la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibn adam al-qatili. Kaga maimakon ibn adam al-awwal, ibn adam al-qatili. Duk sa'ilin da aka samu an kashe wani mutum ta hanyar zalunci a duniya, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaron Annabi Adam da ya fara kisa yana samun kiflun min ismiha. To kaga wannan sai ya fassara abin da manzon Allah yake nufi da cewa min damiha, wanda ya taho a wannan littafin, kiflun min damiha. Manzon Allah ya ce duk sa'ilin da aka samu an kashe wani mutum ta hanyar zalunci, to yaron Annabi Adam na farko yana samun wani kaso na jinin wannan da aka zubar. Me ake nufi da haka? Sai manzon Allah ya fassara a wancan riwaya, kiflun min ismiha, zai samu rabo na zunubin kisan wannan rai. Saboda haka tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa tashin kiyama, duk sa'ilin da aka samu an kashe mutum inda ta hanyar zalunci ne, to sai yaron Annabi Adam ya samu wani kaso na zunubin wannan rai da aka kashe. Allah shi kare mu. Abubuwa guda huɗu ne za mu yi magana a kai game da sharhin wannan hadisi insha Allah. Abu na farko, wannan bayanin ya taho a littafin Fathul Bari na Ibn Hajar, saboda wannan riwaya tana Sahih Bukhari a wurare daban-daban. Don haka in ka dubi Fathul Bari zaka ga sharhin da Ibn Hajar ya kawo, misali a juz'i na 12 shafi na 193. Salaf tabi'ai daga cikinsu sai aka samu Al-Hasanul Basri yana da ra'ayin lam yakuna waladai Adama li sulbihi, domin abin da hadisin ne yake nuna mana an samu jayayya a tsakanin yaran Annabi Adam alaihi salam, sai yaro guda ya kashe ɗaya. To amma shi Alhassan Basri yana cewa ba Annabi Adam ake nufi yaransa na cikinsa ba, wato inna ma kana min bani Isra'il, tunda dukkanmu 'ya'yan Annabi Adam ne. Idan aka ce yaran Annabi Adam, kaga duk wani ɗan adam yana ciki. Saboda haka shi Alhassan Basri yana ganin wannan ya auku ne a zamanin Banu Isra'il, ba wai yaran da Annabi Adam alaihi salam ya haifa da kansa ba. To babban malami ne Alhassan Basri, tabi'i ne, Allah ya masa rahama, yana da wannan fahimta. Sai Ibn Hajar ya ce to amma akwai, kamar in ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, haka nan ma littafin tarihin al-Imam Tabari, Tarihul Umam wal Muluk, al-Imam Tabari ya kawo bayanin al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid shi ma tabi'i ne kamar Al-Hasan al-Basri, Allah ya musu rahama. Al-Imam Mujahid ya ce kana waladai Adama li sulbihi, babu shakka Annabi Adam alaihi salam ya haifi yara, Waɗannan yaran ne annabi yake ba mu labarinsu. Waɗannan yara aka samu wani yaro daga cikin yaransa ya kashe wani. Al-Imam Mujahid ya ce tabbas yaran Annabi Adam alaihi salam ne. Kuma wannan ya ce wa hadha huwa al-mashhur. Shine Ibn Hajar ya ce to wannan ita ce fahimta da tafi shahara a tsakanin tabi'ai. Wa yu'ayyiduhu hadisul bab. In ka dubi wannan hadisi da muka karanta, ai abin da annabi ya faɗa ya siffanta yaron. Idan dukkanmu yaran Annabi Adam ne, amma ga abin da manzon Allah ya faɗa, illa kana ala ibni Adam al-awwala. Wannan shi ya nuna cewar yaron Annabi Adam na farko, kaga ya bambanta da mu kenan. Idan mu ma yaran Annabi Adam ne, ba na farko ba ne. Abinda manzon Allah ya faɗa, la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha. Kaga annabi ya tabbatar al-awwal, yaron farko na Annabi Adam. Kaga abinda manzon Allah ya faɗa da kansa kenan. Saboda haka ba kowane ɗan adam ba ne. Lallai abin ya auku, yana nufin cewa awwalu ma wulida li Adam shine ake nufi da wala illa kana ala ibni Adam al-awwali. Ibni Adam al-awwali yana nufin me? Awwalu ma wulida li Adam. Abinda manzon Allah yake nufi, yaron farko na Annabi Adam. Yaron farko na Annabi Adam alaihi salam shine wanda ya fara kisa a duniya. Wannan ya samu riwayoyi ingantattu daga manzon Allah. Hakanan a littafin at-Tabsira na Ibn al-Jawzi a shafi na 34 ya kawo bayanin al-Imam Suddi an ashyafihi, wanda ya kawo labari. Labarin ba a jingina shi ga Annabi Muhammad, labarin ba shi da tabbacin annabi ne ya faɗa, amma babu shakka wannan ya shahara a tsakanin tabi'ai. Anna Adam alaihi salam, shi Annabi Adam, kana yuzawwiju gulama hadha al-batn jariyat al-batn al-akhar. Abinda Allah ya hukunta shine ita Hawwa'u sai tana haihuwan tagwaye, tana haihuwan yan biyu. Duk sa'ilin da za ta haihu, ba ta haihuwan yaro ɗaya, sai ta haifi yara biyu. To sai Annabi Adam ya haɗa wa da ƙanwa aure, ya haɗa ƙani da ya su yi aure, amma dai ba za a haɗa yaran da aka haife su tare su yi aure ba. Saboda haka sai ya ɗauki gulamu hadha al-batni jariyat al-batni al-akhar wa jariyat hadha al-batni gulama dhalika al-batni. Ana haɗa wa da ƙanwa sai a ba su, sai a haɗa su aure, a haɗa ƙani da yassa sai a haɗa su aure. Haka annabi Adam yake. Saboda me? A lokacin babu ‘yan adam sai su kaɗai. Amma kaga a shari'ar Annabi Muhammad haramun ne mutum ya auri yassa ko ƙanwarsa a yanzu a shari'ar mu, amma a zamanin Annabi Adam alaihi salam wannan halal ne. Wa kanat ukhtu Qabil, sai tabi'ai suke cewa yar uwar Qabil, wanda shi Qabilu din shine dan Annabi Adam na farko, wanda wannan shi ita ce riwaya mafi inganci, don hatta a sunayen ma akwai saɓani da aka samu in kana duba littafan tafsiri. Ahsana min ukhti Habil, yara biyu da Annabi Adam ya haifa na farko, Qabilu da yar uwarsa, sai ya zama yar uwar kyakkyawa ce. Yaran da aka haifa daga baya shine aka samu Habilu da yar uwarsa, ita wannan yar uwar sai ta zamanto ba ta da kyau kamar waccan yatta. Fatalaba Habilu an yankiha ukhta Qabil. Saboda haka kamar yadda shari'ar Annabi Adam ta tanada, kanin shine Habilu, sai ya nemi zai auri yarsa, ita ce wacce aka haifa tare da Qabilu, wanda shine dan Annabi Adam na farko, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Fa aba alai, sai shi wan shine Qabilu sai ce bai yadda ba. Fa qarraba qurbanan. Saboda haka a shari'a su dama idan kana son ka dace da yardan Allah, to dama sadaka zaka bayar, wanda shi ake ce ma alqurban. Liyataqabbala min ahqqihima bil mustahsana, wanda aka karɓi sadakansa to shine wanda zai auri wannan yarinyar. Wanda aka karɓi sadakansa shi zai auri wannan yarinyar. Fa qarraba Habilu jaza'a samina, shi kanin shine Habilu sai ba da sadakan rago, akuya kenan mai jiki. Wa qarraba Qabilu, shi kuma Qabilu manomi ne, saboda haka sai ya kawo amfanin gonarsa.
Illa dai huzma sumbul, zangarniya ya haɗa ya kawo kuma mara kyau. To dama a wancan zamani wanda ya taho har zamanin Banu Isra'il wannan yana faruwa. Kamar misali yadda manzon Allah ya faɗa, idan ma yaƙi aka yi sai a tara ganima, sai wuta ta sauko daga sama sai ta ɗauke wannan ganima. Wannan zamanin annabawan farko haka ne. Zamanin Annabi Muhammad ne aka halatta cin ganima, amma a wancan lokaci ba a ci. To tun zamanin Annabi Adam wannan ya tabbata. To sai wuta ta sauko, fa akalat qurbana Habil. Wannan wutar sai ta ci sadakar da Habilu kanin, sadakar da kanin ya bayar, sai wutan ta ɗauka. Wa tarakat qurbana Qabil, saboda haka sai ta bar sadakan da shi wan, shine dan Annabi Adam na farko ya kawo, wutar bata taba ba. Dama idan wutan ta ɗauka, alaman Allah ya karɓa aikinka kenan. Wanda wutar bata ɗauki sadakarsa ba, alaman Allah bai karɓa ba. Wannan abin sai ya fusata shi wan, shine Qabil. Faqadiba wa qala, sai ya ce la'aktulannaka, sai na kashe ka. To wannan kamar yadda ka ji labarin nan, ba shakka an samu fahimtar sahabbai kamar misali Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, daga tabi'ai kamar su al-Imam Mujahid, al-Imam Qatada, Atiyatul Aufi da al-Imam Tabari, shi kansa malamin tafsiri. In ka dubi tafsirinsa Jami'ul Bayan da yake bayani, zaka ga ya kawo wannan, yana mujallar na 10 shafi na 203. Kuma wa huwa qaulul jumhur, galibin malaman tafsiri abin da suke tabbatarwa kenan, duk malaman tafsiri, malaman tafsiri na sunna. Kaga abin yana da asali daga salaf. Wannan shi yake nuna cewar akwai dalilin da ya sa yaron Annabi Adam na farko ya kisa, wanda shine manzon Allah yake cewa duk sa'ilin da aka samu kisa, to idan akwai zunubin da ake barawa dalilin wannan kisa, shi wannan yaro na farko sai ya samu kaso. Haka annabi ya faɗa cikin wannan hadisi. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wannan labarin ya zo a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka samu hadisin manzon Allah. Kaga wannan hadisi ne muttafaqun alai, hadisi ne wanda ya tabbata a Sahih Bukhari a wurare daban-daban, yana Sahihu Muslim. To haka ne in ka dubi Suratul Ma'ida daga aya ta 27, Allah ya kawo labarin abin da ya faru, wanda Allah yake ce ma Annabi Muhammad: watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi, ka ba su labarin yaran Annabi Adam. Ashe kaga yaransa ne da ya haifa. Wannan ita ce fahimtar da jumhurin malamai suke ɗauka, saɓanin abin da shi Alhassan al-Basri yake faɗa cewa ai wasu ne daga cikin Banu Isra'il. Me ya faru? Sai Allah ya ce id qarraba qurbanan, sun kusantar da sadakansu saboda Allah ya karɓa. Alqurban shine ma yutaqarrabu bihi ila Allah ta'ala, duk abin da ka bayar don ka kusanci Allah shine ake kira alqurban. Wannan haka zaka gani a littafai tun daga littafan luga har zuwa littafan tafsiri. Kamar misali Tahzibul Luga na al-Imam al-Azhari a mujallar na 9 shafi na 124. Idan aka ce qurban, ana nufin abin da ka bayar dan ka samu kusantar Allah, wannan ake kiransa qurbani. To Allah maɗaukaki ya ce fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi sadakar ɗaya daga cikinsu, walam yutaqabbal min al-akhari, amma ba a karɓi sadakan ɗayan ba. Ƙala, sai ya ce la'aqtulannaka, sai na kashe ka. Ƙala, sai shi ƙanin ya ce masa to ai don ba a karɓi sadakan ka ba, ba laifi na ba ne, ka ba da sadaka, na ba da sadaka, Allah ya karɓi nawa bai karɓi naka ba, sai kuma fushin ka ya dawo kaina, ai ba laifi na ba ne, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, ai Allah ne mai karɓan sadaka, shi ko Allah yana karɓan sadakar masu kiyaye shi ne. Kaga kamar ma yana karantar da shi ne, ya kamata da ya gane kuskurensa ya gyara ya tuba, inda in za a ba da sadaka ya kamata a ba da sadakar abu mai kima, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa sai da ya kawo hatsi mara kyau sannan ya bayar a matsayin sadaka. Kai ne zaka ba da sadaka ya ka dubi hatsin da bai yi kyau ba ka tattara ya ka bayar, da wannan ba daidai ba ne. Ko kamar misali lokacin zakka, mutum ya dubi dabbarsa, dabban da ta fi lalacewa sai ya ba da ita a matsayin zakka, ya riƙe dabba mai kyau. Kaga duk wannan yana nuna abu ne mara kyau. In za ka ba da sadaka, ka ba da sadaka mai kyau. To wannan in ka dubi Nailul Autar, littafin al-Imam Shaukani, yana mujallar na 7 shafi na 55.
Al-imam Shaukani ya kawo bayanin al-imam Mujahid, ya ce innahuma kana waladai Adam wa sulbihi, kamar yadda muka faɗa a baya, babu shakka yaran annabi Adam ne. Saboda me? Saboda wannan aya da muka karanta ta Alqur'ani, naba abnai Adama. Kaga Allah ya tabbatar ibnai Adam, yaran annabi Adam alaihi salam, wa huwa zahiru min hadisil bab. Sannan kuma in ka dubi hadisin manzon Allah wanda muka karanta, la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni adam al-awwali. Kaga annabi ya tabbatar yaron annabi Adam na farko wanda ya kawo alqur'ani shine annabi Muhammad. Ya zama annabi ya fi musanin alqur'ani, sai ya fassara da hadisin Abdullah bin Mas'ud. Ma'anarta awwalu man wulida li Adam, yaron da annabi Adam ya fara haihuwa mai sunan shi Qabilu indal aksari. Al-imam Shaukani ya ce akasarin malaman tafsiri zaka ga suna kiran wannan yaron da suna Qabilu. To ba ma a littafin Nailul Awtar ba, in ka dubi tafsirinsa, tafsirin al-imam Shaukani Fathul Qadir, yana fassara wannan aya ta 27 ta suratul Ma'ida. A nan yake gaya mana cewar ba shakka an samu saɓani a tsakanin tabi'ai. Ikhtalafa ahlul ilmi fi ibnai adam al-madhkuraini hal huma li sulbihi am la. Shin asalin yaran annabi Adam ne ko ana nufin zuriyar annabi Adam? Fa zahabal jumhur ila al-awwali. Saboda haka galibin malamai daga tabi'ai zuwa ga tabi'un tabi'ai sun tabbatar da yaran annabi Adam ne, ba wai zuriyar annabi Adam ba. Shine sai ya ce qala al-jumhur min as-sahaba faman ba'dahum. Akasarin masana tun daga sahabban annabi Muhammad zuwa ga waɗanda suka biyo bayansu suna cewa ismuhuma, sunan yaran biyu, Ƙabilu da kuma Habilu. Wa kana qurbanu Qabilu hizma min sumbulin, ya zamanto shi wannan babban yaron ya kawo hatsi ne a matsayin sadakarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, li'annahu kana sahiba zar'in, saboda manomi ne. Waktaraha min arda'i zar'i. Al-imam Shaukani ya ce to salaf suna cewa a lokacin da ya ba da sadakan sai ya nemo mafi munin hatsin da ya samu shine ya ba da sadakan shi. Hatta innahu wajada fiha sumbula tayyiba, an ce da ya kawo hatsin ya aje yana kallo sai ya ga daga cikin hatsin akwai, kamar misali a ce in masara ne, sai ya ga ga wata masara mai kyau, sai ya cire wannan gudan sai ya bare ya cinye. Mai kyan ma, wato da ya kawo ma sadakan da ya ga akwai mai kyau a ciki sai da ya balle ya cinye wannan kafin wutar ta sauko. Kaga kenan bai ba da abu mai kyau ba. Wa kana qurbanu Habilu kabashan, shi kuma kanin sadakan da ya ba rago ne, li'annahu kana sahibu ganam, shi kuma makiyayi ne. Akhadahu min ajwad ganami, saboda haka da zai ba da sadaka sai ya nemo dabban da tafi kyau a cikin garkensa. Fatuqbila qurbanu Habil, saboda haka sai Allah ya karɓi sadakan Habilu, farufi'a ila aljanna, sai aka ɗauki wannan ragon aka kai shi gidan aljanna. Falam yazal yar'a, wannan rago a nan gidan aljanna yake ta kiwo fiha ila an fudiya, har dai Allah ya ɗauko wannan rago aka fanshi azzabihu alaihi salam, da shine annabi Isma'il. A lokacin da babansa ya yunkurin zai yanka shi, sai Allah ya ɗauko ragon sai ya fanshe shi. Wa fadainahu bi zibhin azim, wanda Allah da kansa ya tabbatar wannan dabban dabba ce mai girma mai albarka, wanda shi ya nuna cewar duk sa'ilin da za ka yi wani abu domin Allah, ka yi ƙoƙari ka yi da mafi kyau. Kar ka yadda ka riƙa ba ma Allah mara kyau, ba daidai ba ne. Shi ne alimamu Shaukani ce kaza ƙala jama'atun minas salaf, yanda ka ji labarin nan haka aka samu jama'a daga cikin salaf sun fassara wannan labari. Walam yutaqabbal qurbanu Qabil, Allah bai karɓi sadakar wan ba, shine dan fari na annabi Adam, fa hasadahu, wannan sai ya sa mar hasada. Wa qala, sai ya ce la'aktulannaka, sai na kashe ka. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, da yake al-Imam Tabari yakan tsawwala al'amari ya tattaro duk wata hujja, zaka ga waɗannan dalilai har ma da hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas yana cewa naha an tunkiha al-mar'atu akhaha tawamaha. A zamanin Annabi Adam alaihi salam, dokar ita ce mutum ba zai auri yarinyar da aka haife su tare ba, tunda ana haifan yara biyu tagwaye. Idan an haife ka da wata mace, ba za ka aure ta ba, sai dai ƙaninka ya aure ta, kai kuma ka auri ƙanwa. Wa an yankihaha gairuhu min ikhwatiha, sai dai a samu wani dan uwa shi zai auri wannan yarinyar, amma kai da aka haife ku tare ba za ka aure ta ba. Wa kana yuladu lahu fi kulli batnin rajulun wa imra'a. Duk sa'ilin da Hawwa'u za ta haihu, sai ta haifi tagwaye, namiji da mace. Fa bainama hum kadhalika wulida lahu imra'atan wadi'a. Hana nan haka sai aka samu wata mummuna. Wa wulida lahu ukhra qabiha damima. Fa qala akhu damima, shi dan uwan mummunar da aka haifa tare sai ya ce, ka auren min da ‘yar uwarka, an kihni uktaka wa an kihuka ukti, ka bani auren ‘yar uwarka, ni kuma sai in baka auren ‘yar uwata. Fa qala, sai ce, la, ana ahqqu bi ukti, kai ‘yar uwarka mummuna ce, ni ‘yar uwata kyakkyawa ce, saboda haka zan auri abina. Ce to abin da zai raba gardama a ba da sadaka, wanda Allah ya karɓi sadakarsa wannan shine ya tabbata zai aure ta. Fa qarraba qurbanan fa ja'a sahibul ganam. Kaga ashe akwai hadisi ma daga Abdullahi bin Abbas, akwai hadisi daga Abdullahi bin Abbas. Saboda haka zaka gani kamar yadda muka ce a littafin tafsiri, babu shakka salaf suna tabbatar da wannan, kamar yadda al-Imam Shaukani ya faɗa yana tafsirin al-Imam Ibn Kasir. Al-Imam Ibn Kasir da ya kawo labarin Abdullahi bin Abbas a wannan tafsirin sai ya ce isnaduhu jayyidun, isnadin hadisin yana da kyau. Hakanan al-Imam Suyuti a littafin tafsirin sa Ad-Durrul Mansur, tafsirin Suratul Ma'ida, labarin yaran Annabi Adam alaihi salam. To illa dai duk waɗannan labarai da aka bayar babu wanda ya jingina labarin ga manzon Allah. Wannan shine muhimmin abin da ya kamata mu sani. Babu wanda ya jingina labarin nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan sunaye Ƙabilu, Habilu, Iklimiya'u, sunan ita wannan mata, duk ba su inganta daga manzon Allah ba. Kuma tunda ba su inganta daga manzon Allah ba, asalinsu Isra'iliya ne, bai dace musulmi ya sa su ba. Wanda zaka gani a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir. Ibn Kasir ya tabbatar da wannan, yana mujallar na farko shafi na 216. Amma labarin yana duka littafan tafsiri, kamar tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, kamar tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, wanda yana mujallar na 6 shafin 134. Haka nan tafsirin al-Imam al-Baghawi yana mujallar na 3 shafi na 41. Tafsirin Ibn al-Jawzi Zadul Masir yana mujallar na 2 shafi na 332. To shi wannan dan uwa ya ce sai ya kashe shi. Me Allah maɗaukaki ya ce a gaban aya? Ita ce aya ta 28. Sai kanin, don Allah bai gaya mana sunayensu ba a cikin Alkur'ani, kuma Annabi Muhammad bai gaya mana sunayensu ba a cikin hadisi. Tun da Allah ya kawo labarin, inda sanin sunan muhimmin abu ne, babu shakka da Allah ya kawo, saboda shi Allah bai mantuwa. In ka ga Allah bai faɗi abu ba, to rashin faɗan shi ya fi alkhairi. Saboda haka in ka ɗauko sunan wanda bai tabbata daga Alƙur'ani ba, bai tabbata a hadisin manzon Allah ba, to nan kuma an saba wa manzon Allah. Saboda Annabi ya ce kar ku ƙaryata Ahlul kitabi kuma kar ku gaskanta su. Idan sunayen Ƙabilu da Habilu yana wajen Ahlul kitabi, idan ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka gaskanta su. Wanda shi ko manzon Allah ya ce kar ku ƙaryata, kar ku gaskanta. A lokacin da wannan ɗan uwa ya faɗi wannan, sai shi ƙanin sai ya ce la in basatta ilayya yadaka litaktulani, in ka miƙo hannunka don ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilayka liaktulaka, ni ba zan miƙa hannuna don in kashe ka ba. Yace in kai kayi nufin kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Me ya dalili? Yace inni akhafu Allah rabbal alamin, saboda ni ina tsoron Allah mai renon talikai. Me yake nuna maka? Yana nuna maka shi ƙanin ya yadda a kashe shi a hakan, ya yadda a kashe shi, ba zai maka da kansa ba. Don haka yasa malamai suke cewa halal ne ga musulmi idza qasida lil qatl an yastaslima lil qatl.
Halal ne ga musulmi idan wani ya zo zai kashe ka, ko da da bindiga tare da kai, ka aje ta, ka ƙyale ya kashe ka. Halal ne. Wala yudafi'u an nafsihi, kar ma ka kare kanka, kada ma ka kare kanka. Kar mu manta cewa manzon Allah ya faɗa, izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan aka samu musulmi biyu sun haɗu da takobi, wannan da takobi, wannan da takobi, manzon Allah ya ce fal qatil wal maqtul fin nari, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk wuta za su. Sai sahabbai suke cewa to mun ga wanda ya yi kisa ya yi laifi, wanda ya kare kansa fa? Sai manzon Allah ya ce ai akwai niyyar ya kashe wancan. Don haka yasa in ka dubi hadisan Annabi Muhammad, kamar misali akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas musamman ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ara'aita inda kala alayya baiti, mutum ne ya faɗo gidana, wa basata yadahu liyaktulani, ya miƙo hannu zai kashe ni, me ya kamata in yi? Sai manzon Allah ya bashi zaɓi mafi kyau. Babu shakka in ka kare kanka wannan ba laifi ba ne, domin akwai hadisin da manzon Allah ya faɗa ya ce ka kare kanka kuma in ka kashe shi ɗan wuta ne. Amma a wannan hadisin sai manzon Allah ya bashi zaɓi mafi kyau. Idan mutum musulmi ne ya faɗo gidanka da nufin ya kashe ka, sai manzon Allah ya ce kun kabnai adama. Manzon Allah ya ce ka zama kamar yara biyu na annabi Adam, ka zama kamar su mana. Wato annabi sai yake cewa ga labari a cikin Alkur'ani abin da yaron annabi Adam ya faɗa, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, in ka miƙo hannu don ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilayka liaktulaka, ni ba zan miƙa hannu ba. Shine annabi ya ce ka zama ka ibnai Adam a wannan riwaya. Sai annabi ya karanta wannan aya ga Abdullahi Sa'ad bin Abi Waqas. Hadisin yana al-Musnad kuma ya inganta in ka duba Irwa'ul Ghalil hadisi na 2441. Akwai riwayar da ta zo manzon Allah ya ce kun khaira ibnai Adam, ka zama mafi alkhairi a tsakanin yaran annabi Adam su biyu. Mafi alkhairi shine al-maktul, wanda aka kashe. Manzon Allah ya ce ka zama mafi alkhairin yaran annabi Adam. Akwai riwayar da ta zo manzon Allah ya ce fakun abdallahi al-maqtul, ka zama bawan Allah da za a kashe. Mutum ya faɗo gidanka da nufin zai kashe ka, manzon Allah ya ce in musulmi ne ka zama kamar yaron annabi Adam, wato kenan ka zama bawan Allah wanda ake kisan shi. Wala takun abdallahi alqatil, kar ka yadda ka zama bawan Allah mai yin kisa. Akwai riwayar da ta zo fa in istata'ta, annabi sai ya gaya mar, kaga ya nuna zaɓin ka ne, zaɓin ka ne, ba wai umarni ne na dole ba. Annabi ya ce ma Sa'ad bin Abi Waqas, idan za ka iya an takuna abdallahi al-maktul, idan za ka iya zama bawan Allah wanda aka kashe, lal qatila, ba bawan Allah mai kisa ba, manzon Allah sai ya ce faf alka je kai. Saboda ka in ka dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad a lokacin da 'yan tawaye suka zo gidan Sayyidina Usman, sahabbai sun turo yaransu, manya ma sun taho saboda ba da kariya ga Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya haɗa su da Allah ya ce don Allah kowa ya koma gida. Ya yadda a kashe shi saboda waɗannan suka zo da nufin kisan sa musulmai ne, bai yadda wani ma ya ɗaga takobi ba saboda ya rama. Wannan ya zama abin misali gare mu. To babu shakka zaɓi ne, ba dole ba ne, amma kamar yadda manzon Allah yake ce masa in istata'ta, in za ka iya. Amma akwai riwayar da manzon Allah ya ba da damar mutumin da ya faɗo gidanka zai kashe ka ko zai ƙwace ma dukiya ko zai lalata da iyalinka, kana da damar ka kashe shi kai ma. Har ma manzon Allah yake cewa in ya kashe ka kai kai shahada, saboda har gida ya zo ya same ka ai. Amma a wannan hadisin sai manzon Allah ya nuna mana akwai wani zaɓi. Wannan zaɓi saboda labarin da ya zo na yaran annabi Adam alaihi salam. In ka je aya ta gaba, ita ce aya ta 29, sai kanin ya ce inni uridu an tabu bi ismi wa ismika, abin da yasa ba zan rama ba, in ka ɗaga hannu da nufin zaka kashe ni ba zan kare kaina ba, saboda ina so ka koma da laifina da kuma naka, ka koma ga Allah, domin ko mai daɗewa sai mun koma ga Allah. Saboda haka in kana ganin duniya tana da daɗi, babu shakka haka ne tun farkonta. Wasu da ƙarfin tsiya ake raba su da duniya, ba wai dan suna so ba. To dole dai sai an mutu. Ya ce to ni abin da nake so shine ka koma ga Allah, ka ɗauki laifina, ka ɗauki laifinka.
Fatakuna min ashabin nari, kaga kenan zaka zama cikin yan wuta. Wannan shi ya nuna maka kanin bashi da tsoro, yana faɗin magana tsakaninsa da Allah. Sai ya ce wa zalika jaza'u zalimin, kuma wannan ai shine sakamakon azzalumai. Akwai fahimtar kuskure da mutane suka yi game da wannan magana da shi kanin yayi, sai suna cewa idan wani ya kashe wani to za a tara zunubin wanda aka kashe a zuba akan wanda ya yi kisa. Babu shakka wannan kuskure ne, dan wani ya kashe wani baya ɗaukan zunubin shi. Wannan magana da shi kanin yayi ba wai yana nufin idan har wan ya kashe shi to zunubansa duk za a ɗiba a zuba kan wan, ba haka ba ne. In ka dubi Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, yana mujallar na farko shafi na 219, Ibnu Kasir ya ce laisal muradu anna athamal maktuli tatahawwalu bi mujarradi qatlihi ila alqatili. Ba wai ana nufin idan mai kisa ya kashe wani nan take zunubin wanda aka kashe ya koma kan mai kisan, ba haka ba ne. Kama qad tawahamahu ba'dun nasi, shine Ibnu Kasir ya ce da yawa mutane suna zaton haka kuma ba gaskiya ba ne. Wani bai ɗaukan laifin wani, kar mu manta Alqur'ani ya maimaita wannan, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani ba zai ɗauke zunubin wani ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Sai ya ce Ibnu Jarir ya ba da labari al-ijma' ala khilafi zalika. Ibnu Jarir a tafsirinsa ya ba da labarin malaman sunna fahimtar su ta haɗu akan cewar ba gaskiya ba ne. Duk malaman sunna sun ce ba gaskiya ba ne, babu wanda zai ɗauke zunubin wani a kiyama, hanya guda ce. Kuma wannan hanyar ta samu hadisai da yawa, kamar misali hadisin Abu Huraira. Amma akwai wani hadisi da ake ruwaitowa ana jingina shi ga annabi, wai annabi ya ce ma tarakal qatilu alal maqtuli min zambin, wanda ya kisa bai rage zunubi ga wanda ya kashe ba. Idan ka yi kisa to duk zunubin wanda ka kashe ya dawo kanka. Wannan hadisin fala asla lahu, ba shi ma da asali. Hadisin ba shi da asali. Wala yu'rafu fi shay'in min kutubil hadis, babu shi a dukkan littafan hadisi. Wannan hadisin ƙarya ne, ba shi da asali daga manzon Allah, babu isnadi ga wannan hadisin, ba shi da sanadin sahihin wala hasanin wala da'ifin aidan, ba za ka taɓa ganin isnadin shi ba. Walakin kad yattafiqu fi ba'd al-ashkhas yawm al-qiyamah yutalibu al-maqtul al-qatila. Hanya guda ce mutum yake ɗaukan zunubin wani, wanda kuma annabi da kansa ya bayyana mana a cikin hadisai ingantattu ta hanyar hisabi, ta hanyar hisabi kadai. Saboda haka kaga Ibnu Kasir ya faɗa a littafin Albidayatu wan Nihaya, al-Imam Ibnu Jarir Tabari ya kawo shi a tafsirinsa. Haka nan Muhammad Nasiruddin al-Albani, in ka dubi littafinsa Silsilatu Da'ifa a mujallar na farko shafi na 456, yana sharhi kan hadisi na 287, ya ce hadisin da yake tabbatar mana wani yana ɗaukar laifin wani shine hadisin da annabi yake tambaya, a tadruna manil muflis? Sahabbai suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'a. Waye ake kira matsiyaci? A ce ai matsiyaci shine wanda bai da komi, ba yi da kuɗi, ba yi da kaddara, ba komai. Sai manzo Allah ya ce a'a, fallasashe shine al-muflis min ummati ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Fallasashe shine zai tashi a lahira ga tilin sallah, ga tilin azumi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya fidda zakka, ya yi aikin alkhairi, ga lada ya taru da yawa. Amma idan aka tashi a filin hisabi, annabi ya ce wa ya'ti qad shatama haza, ya zagi wannan, wa qazafa haza, ya yi ƙage ma wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya daki wannan. To kaga da a yi hisabi. Idan an zo hisabi dole zai biya mutane hakkoki. Ta ya za a biya hakkoki? Shine manzon Allah ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi, sai a kwashe ladansa a biya hakki. Ai ta kwashewa, wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu, har dai ladansa ya ƙare. Idan ladan ya ƙare kuma hakkokin suna da saura, qabla an yuqda ma alaihi ukhidha min khatayahum, to sai a koma ɗebo zunubin su Da shi za a biya hakoki, sai a jibga mishi tunda ba shi da ladan da zai biya. Faturi had alai, sai a waye gari alkhairinsa ya ƙare, sai tilin sharri, saboda ya biya hakkoki da alkhairinsa. Shine manzo Allah ya ce thumma turiha fin nar, sai Allah ya sa a jefa shi a wuta. Kaga wannan ita ce hanya kadai da wani yake ɗaukar laifin wani. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi zulmi, kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 847. To shine Allah madaukake ci gaba da cewa wannan aya ta 30, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, sai ransa, ran wan ya ƙawata masa ya kashe ɗan uwan. Saboda irin maganar ma da ƙanin yayi, kaga yana daɗa tunzura shi. Magana ce ta gaskiya, amma idan mutum mara son gaskiya ne, idan yayi laifi, idan ka gaya mar gaskiya a take, ƙara ɓacin rai zai samu. Saboda haka sai da ƙanin ya faɗi magana, sai ransa ya saƙa mar ya kashe shi kawai. Allah ya ce faƙatalahu, sai ya kashe shi. Da ya kashe shi, me ya faru? Allah ya ce fa asbaha minan nadimin, sai ya waye gari yana cikin masu nadama. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ranka ya ɓaci, kar ka yi hukunci. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Hadisi ya zo muttafaqun alai. Kamar misali riwaya ta al-Imam Muslim, annabi yake cewa la yahkumu ahadun baina isnain wa huwa ghadban. Kada alƙali kansa, alƙali kada yayi hukunci na shari'a a tsakanin mutane biyu alhali ransa ya ɓaci. Alƙali ne idan yana shari'a ya ji ransa ya ɓaci, to sai daga ƙaran ya fi. Saboda duk sa'ilin da za ka yi hukunci a lokacin da ranka ya ɓaci, to za ka yi hukuncin abin da bayan ka gama za ka yi nadama. Wannan shi ya nuna mana cewa rai na ɗan adam yana da sharri. Rai na ɗan adam yana da sharri. Domin abin da Allah ya faɗa a nan bai ce shaiɗan ba, fatawwa'at lahu nafsuhu. Kaga ba a ce shaiɗan ba. Rai ransa shi ya ƙawata mar ya kashe ƙanin. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Sayyiduna Abubakar addu'an da ta fi kowace, wanda yake cewa ya Rasulallah, murni bi shay'in aquluhu idza asbahtu wa idza amsaitu. Ya Rasulallah, ka koya min addu'ar da zan yi da gari ya waye, haka kuma idan yamma ta yi. Kaga ya nuna da safe ka yi, da yamma ka yi. Akwai riwayar da ta zo kuma Annabi ya ce ka yi a lokacin kwanciya, sau uku a kowace rana. Manzon Allah ya ce mar qulillahumma alimal ghaibi wash shahada fatiras samawati wal ardi rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta. Ka duba yabo da kake yi, me kake neman tsari? Sai ka ce a'udhu bika min sharri nafsi, na ɗaya kenan, wa min sharri shaitani wa shirkihi. Kaga sharri guda biyu kenan. Idan aka ce sharrin shaiɗan, ana nufin tarkon shaiɗan, domin shaiɗan yana da tarko daban-daban wanda yake gaban ɗan adam. Sai manzon Allah ya ce masa na Abubakar, qulhu idza asbahta wa idza amsayta. Wannan addu'a ka ringa yin ta da safe, ka yi ta da yamma. Wa idza akhasta mabja'aka, haka nan idan ka riki shimfiɗa, idan ka zauna akan gado kafin ka yi bacci. Kaga sau uku kenan, ka yi da safe, ka yi da yamma, sannan in ka zo kwanciya ka yi. Sau da yawa za ka ji mutum ya ce ya kasa tuba. Me yasa ka kasa tuba? Ba shaidan ba ne, ranka ya zama babban abokin gabanka. Saboda shi shaidan zai sa ka fara ne, idan ka fara baka bari ba, rai kuma sai ya karɓa. Sai a waye gari ka koma babu abokin gabanka in ban da ranka. Za ka ji mutum ya ce ya kasa barin zina, ya kasa barin caca, ya kasa barin kaza. Babu shaidan, ranka ne. Wannan shine Bahaushe yake kira jaraba. A ce wane ya jarabtu. Me yasa? Saboda ranka ya riga ya karɓi wannan abin yana so. Saboda haka za ka yi ta yi ka kasa. Shine malamai suka ce in ka riƙe wannan addu'a, Allah zai raba ka da shi. Duk wanda ya riƙe wannan addu'a da Annabi ya koya masa na Abubakar, to Allah zai raba shi da shi. Manzon Allah yana cewa, Allah yana cewa innan nafsa la'amaratun bisu'i. Ai rai na ɗan adam mai umarnin mutum ne ya aikata laifi. Allah da kansa ya faɗa. Saboda haka rayukanmu suna daga cikin maƙiyanmu. Mafi munin sharri ga ɗan adam shine ransa, sai kuma shaiɗan. Don haka a ranar tashin kiyama shaiɗan cewa yake kar ku zarge ni, ku zargi rayukanku. Saboda shi shaiɗan tarkon kaɗai zai ɗana.
Amma me yake sa ka saba da abu? Ranka ne. Shi yasa zaka je a ce mutum ya saba ya kasa bari. Bahaushe yana cewa sabo tirken wawa. To babu shakka wannan sabon ba shaidan ba ne, ranka ne. Wannan yana cikin littafan Ibn al-Qayyim al-Jawziya da yawa, kamar Ighathatul Lahfan a mujallar na farko shafi na 90, kamar Bada'i'ul Fawaid yana mujallar na biyu shafin 435, kamar Shifa'ul Alil mujallar na farko shafin 162. Duk waɗannan littafan Ibn al-Qayyim in ka duba zaka ga bayanin da Ibn al-Qayyim yayi game da sharrin duniya gaba ɗaya ya takaita kan abubuwa guda biyu, da sharrin shaidan sai kuma sharrin rayukanmu. Allah ka samu iya mu samu tsaronka. In ka je aya ta gaba, aya ta 31, Allah Maɗaukaki ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi, sai Allah ya aiko hankaka. Wannan hankakan tana tono a ƙasa. Me yasa Allah ya aiko hankaka? Liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhihi. Ka duba rahamar Allah. Ya aikata laifi, gashi da gawa na ƙaninsa, ya rasa ya zai yi da gawan saboda ba taɓa binne ɗan adam ba. Saboda haka shi bai san ma ya zai yi da gawan ba. Sai Allah ya kai tsuntsu ya koya mar. Wannan yasa malamai suke cewa duk wata dabba da ka ganta akwai ilimin da Allah ya bata wanda ɗan adam bai da shi. Duk wata dabba akwai baiwar da Allah ya mata wanda wata halittar ba ta da irin wannan baiwar. Babu shakka gaskiya ne. Allah ya turo hankaka kurum ya koya mar, kaga tsuntsu ne. Saboda haka in ka duba za ka ga masana a tarihi, hatta masana kimiyya sukan yi la'akari da rayuwar dabbobi. Hatta magunguna da ake samu, wallahi akan dubi rayuwar dabba. Ta hanyar dabba ake gane maganin wata cuta wanda za a samar 'yan adam kuma samu sauƙi. Saboda dabba akwai ilimin da Allah ya bata wanda kai baka da shi. Allah ya turo hankaka don me? Don ya koya ma yaron Annabi Adam kaifa yuwari sau'ata akhihi, ta yaya zai binne gawan dan uwansa. Ƙala, da hankakan ya taho yana tona ƙasa sai ko ya gane. Kaga shi ilimi ba sai an ce kayi kaza ka bar kaza ba. Idan aka nuna maka kana iya ganewa idan mutum yana da hankali. Don haka sai ya ce ƙala ya wailata a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab, yanzu na kasa zama kamar hankakan nan. Kaga daɗin taɓewa ko? Maimakon ya ma Allah godiya, saboda ilimi ni'ima ce. A lokacin da ka samu sai ka yi nadamar kisan da kai kuma ka gode ma Allah ya baka wani ilimi, amma sai yana nadama, yanzu kamar ni mutum hankaka ma ya fi ni, yanzu gashi hankaka yana da ilimin yanda zan binne yaro ban ma sani ba. Allah ka raba mu da taɓewa. Fa asbaha minan nadimin, sai waye gari cikin masu nadama. Al-Imam Shaukani a tafsirinsa ya ce idan ka dubi labarai da aka samu, ruya fi sifati qatlihi li akhihi, yanda ya kashe dan uwan nasa, riwayatun labaran Allahu a'lamu bi sihhatiha, Allah kaɗai ya san ingancin waɗannan labarai, ba su da ma'ana. Domin me? Ukhidhu min al-isra'iliyati aksarha, mafi yawa labaran an ɗauko su ne daga Banu Isra'il. Labarin Banu Isra'ila ko bai da inganci. Yanzu idan ka duba yanda malamai suke cewa ai lokacin da shi Ƙabilu ya kashe Habilu, saboda haka ya rasa yadda zai yi da gawan, sai Allah ya turo hankaka guda biyu. Waɗannan hankaki guda biyu suka zo suna faɗa da juna. Faqatala ahaduhum al-akhar, sai wannan hankaka ya kashe wancan hankaka. Fadafanahu, hankakan da ya kisa sai ya tona rami, sai ya binne ɗan uwansa, sai ya gane. A galibi haka zaka gani a littafin tafsiri. To ai wannan labarin gaba ɗaya ba haka Allah ya faɗa mana ba. Allah Maɗaukaki bai ce ya turo hankaka guda biyu ba ko? Hankaka ɗaya ne. Allah Maɗaukaki abin da ya gaya mana, fa ba'asallahu guraban, Allah ya turo hankaka ɗaya. Su kaga ba hankaki biyu ne suka yi faɗa ba, wanda shine nassin Alƙur'ani, wanda shi ya nuna maka cewa duk labarin da ya saba ma nassin Alƙur'ani, wannan labarin ba gaskiya ba ne. Don haka hankaka ɗaya ne Allah ya turo. Shi wannan hankakan yana ta tona ƙasa ne, yana ta tona ƙasa har dai tonon ya yi zurfi, yana ta tonawa, yana ta tona. Wannan tonon Shi kuma yaron yana kallon hankakan, sai ilimin ya taho mar, a'a, me zai hana shi ma ya yi tono sai ya binne gawan ɗan uwansa? Amma ba maganar hankaki guda biyu sun taho sun yi faɗa, wannan ya kashe wannan. Wannan labarin babu shakka yana karo da ayar Alkur'ani. Fa ba'asallahu guraban yabhasu fil ardi, illa iyaka liyuriyahu. Kaga idan da hankaki guda biyu ne, Allah ba zai ce liyuriyahu ba, saboda idan aka ce liyuriyahu, saboda hankaka ɗaya ya nuna ma yaron Annabi Adam kaifa yuwari sau'ata akhi, ta ya za a yi ya binne gawan ɗan uwansa. Wannan shi ya nuna cewar, wato kamar yadda muka ce, duk sa'ilin da ka ji ranka ya ɓaci, to kar ka yi hukunci, don a wannan lokacin ba ka tunanin aƙibar abin da za ka aikata, sai daga baya kake ganewa. Kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Babu yanda za a yi mutum ya yi zina a lokacin da yake zinan alhali yana da imani. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Ba zai sha giya ba a lokacin da yake shan giya alhali yana mumini. Wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mutum ba zai yi sata ba a lokacin da yake sata alhali yana mumini. Wala yagullu hina yagullu wa huwa mu'min. Mutum ba zai yi satar dukiyar hukuma ba alhali yana mumini. Wala yantahibu nuhba yarfa'u ilaiha an-nasu fiha absarahum. Mutum ba zai yi ta'adi ga wani abin da mutane ke sha'awar ganinsa ba alhali yana mumini. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kaga kenan yana nuna maka duk sa'ilin da za a saba ma Allah, duk sa'ilin da za a saba ma Allah, to basira na bacewa. Amma idan an gama saban fa, sai an yi nadama. Wannan yasa Allah yake cewa fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari yana cikin masu nadama. Duk wanda ya aikata zunubi sai ya yi nadama, musamman idan akwai ragowar imani a tare da shi. Mutum nawa ne zai ce maka ya daɗe yana zina ya kasa tuba, in ya tuba daga baya sai ya ji sha'awar zinan, in ya aikata sai ya yi nadama, amma wannan nadamar ba za ta hana shi ya sake ba. Yana gwada maka duk sa'ilin da za ka aikata laifi, imani yana raguwa a tare da kai. Duk mutumin da zai saba ma Allah sai imaninsa ya ragu kafin nan zai yi wannan sabo. To idan dama musulmi ne, bayan ya gama sabon sai tunanin ya dawo, fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari yana cikin masu nadama. Allah ka raba mu da tarkon shaidan. Wanda shine da Allah ya ba mu labarin a ƙarshe, aya ta 33 da biyu, sai Allah ya ce min ajili zalika, dalilin wannan labari, katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Idan mutum ya kashe rai ɗaya ko mutum ya yi ta'adi a ƙasa, to kamar ya kashe mu duniya ne gaba ɗayanta. Saboda haka yasa laifin kisa, a duk sa'ilin da aka yi kisa sai an ɗauki wannan laifi an ɗora ma yaron Annabi Adam alaihi salam. Me yasa? Saboda yaron shi ya fara koyar da kisa. Ai kaga bai ma san yadda zai binne yaro ba, ya yi kisan ƙanin shi bai san ya zai binne ba, saboda shi ya fara kisa, ba a taɓa samun an kisa ba. To sai abu na uku wanda darasin wannan hadisi ya bayyana gare mu a fili, za ka iya gane mai hadisi yake karantar da mu. Yana daga sharhin al'imamun Nawawi, yana sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 11, shafin 166. Al'imamun Nawawi ya ce wa hadal hadis, wannan hadisin min ƙawa'idil Islam, yana daga ƙa'idojin musulunci gaba ɗaya. Wa huwa anna, me ƙa'idar? Ƙa'idar ita ce kulla man ibtada'a shay'an min sharri, duk wanda ya zama shine masomin sharri, duk wanda ya zama shine masomin sharri, kana alaihi mithlu wizri kulla man iktada fi dhalika al'amali misla amalihi ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kwaikwaye ka akan wannan abin, to ana rubuta maka zunubi har tashin kiyama. Saboda ka kar mutum ya yadda ya zama masomin sharri, kar ka yadda ka zama abin misali na sharri a tarihi, sai dai ka zama abin misali na alkhairi. Ai unguwa ce babu masallaci, tunaninka sai ce bari da in yi masallaci, a dalilinka sai mutane suka rayu.
Imani ya rayu ga zukatan mutane, kaga ka zama masomin alkhairi. Amma idan ya zama barna ce za ka yi, to babu shakka duk wanda ya bata ana rubuta maka zunubi a kai. Kaga wannan shi yasa malamin sai ya kawo hadisin baya, ya kawo wannan hadisin, domin suna tafe, suna ɗauke da ilimi ɗaya ne. Manibta da shay'an min alkhairi. Akwai riwayar da manzon Allah yake cewa duk wanda ya kirkiro wani abu na sharri, to ana rubuta masa kana lahu mislu ithmi kulli man ya'malu bihi ila yawmil qiyamah. Ana rubuta maka zunubin adadin waɗanda suka kwaikwaye ka har zuwa tashin kiyama. Wata riwayar fa, man sanna sunnatan hasana, wanda shine hadisin mu na baya, wa man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya bar abin koyi mai kyau da wanda ya bar abin koyi mara kyau. Akwai riwayar kuma da manzon Allah yake cewa man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi, wanda ya nuna aikin alkhairi yana samun kwatankwacin ladan wanda ya aiki da wannan alkhairi din. Sannan in ka dubi suratul Nahl aya ta 25, Allah ya faɗa mana ya ce liyahmilu awzarahum kamila yawmal qiyama. Mutum zai ɗauki zunubinsa cikakke a ranar tashin kiyama. Ai ba zunubinsa kaɗai ba, sai Allah Maɗaukaki ya ce wa min auzarin ladina yudillunahum, haka kuma zunubin mutanen da suka ɓata a dalilinka. Kaga kenan ya tabbata a hadisai ingantattu, kuma ya tabbata ta ayoyin Alkur'ani. Kar ka yadda ka zama abin misali na sharri, kar ka yadda ka zama masomin sharri a duniya, ka zama masomin alkhairi, domin ko ka mutu wannan zunubin ana rubuta maka. Sai bayani na ƙarshe, ya za a yi idan mutum ya tuba, wanda shine sharaɗi. Kamar misali labarin da muka karanta na yaran Annabi Adam su biyu, kaga Allah ya tabbatar mana, hadisin manzon Allah ya tabbatar la tuqtalu nafsun zulman, saboda wancan kisa da yaron Annabi Adam yayi, ai zalunci yayi, ya kashe dan uwansa a hanyar zalunci. To tun da kuwa ya kashe shi a hanyar zalunci, duk sa'ilin da aka yi kisan zalunci, illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha. Yaron Annabi Adam na farko yana samun kaso na zunubin duk kisan da aka yi tun daga zamanin shi har tashin kiyama. Me yasa? Saboda bai tuba ba. Ya kamata mu san wannan gaba, yana da kyau mu san wannan gaba, wanda ya zo ta bayanin Ibnu Hajar yana Fathul Bari mujallal na 12 shafin 193, wa huwa mahmulun ala man lam yatub. Ai saboda babu labarin da ya nuna cewa shi yaron Annabi Adam ya tuba, bai tuba ba har ya mutu. Tunda bai tuba ba har ya mutu, shi yasa ake ta rubuta mai zunubin duk kisan da ake a duniya. Duk wani kisa na zalunci sai an rubuta mai zunubi. Ka kimanta irin zunubin da yaron nan zai samu a kiyama. Allah ka tsare mu. To saboda haka inda ya tuba fa, sai malaman sunna suka ce a'a, Allah ba zai rubuta ba. Inda ya tuba, Allah ba zai rubuta ba. Wannan yana cikin littafin Giza'ul Albab a mujallar na biyu shafi na 581. Ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya yana mujallar na 16 Majmu'u Fatawa shafi na 18. Ya ce laisa fil wujudi zambun la yaghfiruhu Rabbu ta'ala. Duk duniya babu wani zunubin da Allah ba zai yafe ma ɗan adam ba, duk duniya. Saboda haka idan mutum ya zama masomin sharri, sai Allah ya nufe shi da yin nadama, sai ya tuba, magana ta ƙare. Duk waɗanda suka kwaikwaye shi nan ba za a rubuta zunubin akan shi ba, saboda ya samu tuba kafin ya mutu. Bal ma min zambin illa wallahu ta'ala yaghfiruhu. Wa fil jumla adda'i ila al bid'a. Idan mutum yana kira zuwa ga bid'a, da duniya gaba ɗaya za a samu wanda ya yi ta yaya ta bid'a, idan Allah ya nufe shi da tuba, wallahi bid'ar da duk ya karantar Allah ba zai rubuta mishi zunubin waɗanda suka bata a dalilin shi ba. Ibn Taymiya sai ya ba mu misali, ya ce in ka duba waɗanda suka yaƙi manzon Allah, su waye? Abu Sufyan bin Harbin, Al-Haris bin Hisham, Suhail bin Amrin, Safwan bin Umayya, Ikrima bin Abi Jahlin, wanda duk suna da yawa. An yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Uhudu, aka yi yaƙin Alhandak, yaƙi ake ta yi. Lokacin da aka yi ta wannan yaƙin, ai wasu sun mutu suna kafirci. A dalilin shugabancin waɗannan mutanen, sai Allah ya nufe su da musulunta gaba ɗayansu. Tunda sun mutu, kana tsammanin waɗancan da suka bi su a lokacin da suke kafirci suna samun zunubi a kai? La.
Don haka yasa a lokacin da Amru bin al-Asi ya taho ya musulunta, manzon Allah ya ce an gama, sai ya ce ya Rasulullah, ba wani sharadi, saboda ya yi tunanin ta'adin da ya yi wa musulunci. Ya nuna damuwansa, sai manzon Allah ya ce ya Amru, amma alimta annal islam ya jubbu ma kana qablahu? Manzon Allah ya ce ya Amru bin al-Asi, baka sani ba, ai in mutum ya musulunta, to musuluntarsa ta goge duk zunubin da ya yi kafin ya musulunta. Saboda haka idan mutum ya dasa sharri, idan Allah ya nufe shi da tuba kafin ya mutu, ba za a yi ta rubuta mai zunubin waɗanda suka kwaikwaye shi ba a tashin kiyama. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 329. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.